Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirin Tafarkin Gaskiya wanda tashar Asra 24 TV za ta gabatar muku tare da Sheikh Ahmad Tijjani Ilyas bin Abdulrahman Dan Hassan. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fatan alkhairi ga dukkanin yan uwa musulmi, ahlu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu dacewa, ana roƙon katari daga Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am.
Tambayar mu ta yau, Malam, shine wane darussa ake ɗauka a cikin watan azumin Ramadan?
Na'am, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala maulana rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa aunaka ya mu'in wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Lallai wato azumin Ramadana, darussan da ake ɗauka a cikinsa suna da tarin yawa kuma suna da matuƙar tasiri a cikin rayuwar musulmi baki ɗaya. Da farko, shi azumin Ramadana, kamar yadda na faɗa, ana wato fa'idantuwa da darussa da yawa a cikinsa saboda kasancewarsa wata makaranta ce ta imani. Kasancewar azumi makarantar imani, saboda kasancewar wato azumi wata makaranta ce ta tarbiyya, tarbiyya kuma kala biyu: tarbiyyar ruhi da tarbiyyar gangar jikin ma duka gaba ɗaya. Manufar wato ita wannan makaranta shine tana da manufar tabbatar da jin tsoron Allah a cikin zukatan masu yin azumin Ramadana. Wannan makaranta ta azumi tana tabbatar da koyawa musulmai muminai nauyin haƙuri da juriya. Wannan makaranta ta azumi tana koyawa musulmi wato yadda mutum zai iya yaƙar zuciyar kansa, kamar yadda wani daga cikin malaman tazkiyatun nafsi yake faɗa: wa khalifin nafsa wa shaytana wa asihima wa inhuma mahadaka nusha fattahimi. Zuciya, azumin Ramadana yana daga cikin makarantar da ake koyar yadda ake yaƙar zuciya, mutum ya yaƙi zuciyar kansa. Haka shi ko yaƙi da zuciya wani babban yaƙi ne. An ce wata rana an dawo daga wani yaƙi wanda aka yi gwagwarmaya mutuƙa, aka sha wahala tun daga kan tafiya zuwa dawowa. Sai mai gidan sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Raja'na min al-jihad al-asghar ila al-jihad al-akbar." Mun dawo daga yaƙi ƙarami zuwa babban yaƙi. Sahabbai suka ce: "Rasulullahi, wannan yaƙin kace ƙarami ce ƙarami ne, to wanne ne babba?" Ce: "Al-jihad bin nafs, yaƙar zuciya." Allah yana gaya mana: "Qad aflaha man zakkaha." Duk wanda iya yaƙi zuciyarsa, ya tsarkake ta, ya mata fenti da.